Lokacin da Abdullahi bin Salam ya musulunta, kun gane ko? A ɓoye musulunta Ibn Salam, a ɓoye zuwa musulunta gurin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce ma Yahudawa, me za ku ce dangane da Ibn Salam, Abdullahi ibn Salam? Kun gane ko? Abuwan Abdullahi bin Salam da ke so ce Salam bilmim. Kun gane ko? Me za ku ce da ga dangane da Abdullahi bin Salam? Sai suka ce ai dan manya ne, mutumin kirki, babba ne, dan gidan girma ne, wanda yake mutum ne wanda yake na ƙwarai, na gari. Sai aka ce da su, to me za ku ce idan an ce ya musulunta yanzu ya yi imani? Suka ce Allah ya kiyaye, hasha lillah, ai ba zai taba, ba zai ya zai karɓi musulunci, ai ina ba dai irin su Abdullahi bin Salam. Sai kawai Abdullahi bin Salam da mu ci yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bari koya ka yi wa ka kira Yahuda ka musu wannan tambaya. Da suka faɗi wannan magana kawai sai ya fito ya bayyana ce ashhadu an la ilaha illallah.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى.
Su suke jin daɗi ko? To ku je ku ji ƙasashen su yadda suke, babu wanda baya da bashi a tattare da shi. Yanzu ka ɗauki Faransa, ɗan Faransa da ya je ya buɗe kamfani a Faransa, wallahi gwara ya gudu China ya je ya buɗe shi, saboda mugun haraji da takurawa shi ne ya mana tasiri a ƙasashen wannan. Duka irin waɗannan abubuwan da in suka yi a ƙasashen sai su zo su sa mana shi a ƙasashen. To wannan abu sai kaga gwara ya tafi China ko ya tafi wata ƙasa can ta duniya ya je kafa kamfani, saboda zai fi samun sauƙi. To wannan sharri ne na Yahudawa. To shi yasa Allah ya sa musu kaskanci, ba sa samun sai ga komai akwai haraji, ruwan da zaka sha akwai haraji, wutar da zaka ga haske akwai haraji, inda za ka kwanta akwai haraji, ko ba haka ba? Komai da ka sani akwai, ba wani hutu. Shi yasa da wahala ga mutum ba wanda ake mishi bashi. Bashi ko musiba ne, kowa ya san matsayin bashi a musulunci, ko ba haka ba? To su ne suke wannan irin rayuwar ce. Shi yasa Allah yake ba mu labarin shine wa duribat alaihim dhilla, an sanya an tabbatar musu da kaskanci wato a tattare da su, aina ma suke a duk inda suka kasance, a ƙasar su ce ko ba a ƙasar su ba, to duk inda suka kasance za ka same su cikin kaskanci. Wannan ni'ima ta zahiri, ka je ka da za ka ga zuciyarsu yadda take da damuwa da kunci da takurawa, sai ka ce kai ka ce alhamdulillah, alhamdulillah. Kun gane ko? Domin hasken nan da hutu na imani kawai ya ishe ka kai alfahari da su ɓaci rai. Za ga shi yasa za ga mutum ya mallaki komai a zahiri gashi yana da kuma, amma kuma zai iya rataye kansa ya mutu saboda babu hasken imani. Saboda duni bata alaihi dhullatu wal maskana, wal maskana ba mu faɗe ta ba ko, da kuma talauci. Talauci kuma ba sai talauci na zahiri ba, akwai talaucin zuci. Duk abin da Allah zai baka ba za ka iya godewa ba, za ka ga kana neman sai ka mallaki. Za ga suna da dukiyar amma kuma ba ta ishe su, domin ba talauci ba ne na irin wannan namu shi da talauci. A babban talauci shi ne zanto talauci ya rataye da zuciyar ɗan adam, domin duk abin da zai samu ba zai wadata ba. In gane ko? Shi yasa masu ɗabi'a irin na Yahudawa a cikinmu za ku ga ba sa gode ma Allah duk da abin da Allah ya ba su. Mutum ne ya riƙi wani wato matsayi, yana da albashin da zai iya isarsa ya rayu, amma kuma sai ya ci amana, sai ya ɗibi dukiyar al'umma ya je kuma in ya tashi ya ɗauba sai ya kai ta can inda ba za ta yi amfani al'ummar tasa ba. Maimakon bayan ya sata a nan ya buɗe kamfanonuwa ko wajen ma'aikata ya ɗibi mutane su samu aiki, ko ba haka ba, sai ya kai ta can, ko da ya mutu ba za a dawo da ita ƙasar shi, an yi hasarar ta. To kaga wannan irin talaucin zuci, kuma duk yadda ya ɗibi kuɗin da za a ce zai ci wato har tsawon shekara 100 yana ci ba za su ƙare ba, kuma bai wadatu da wannan ba, kullum nema yake yi, tsoron talauci yake. Ire-iren su ne za a gan su, su ne za a lissafa su a duniya a ce wani shi ne mai kuɗi a duniya na farko, amma za ka same shi ɗa guda ne da shi, yana tsoron ya ƙara haihuwa. Kaga wannan wa duribat alaihim dhullatu wal maskana. Kaga wannan an riga an buga zuciyar ce aka buga mata tsoron talauci. A ce kana da kuɗi, mai kuɗin duniya a gaba ɗaya, amma kana tsoron ƙara ɗa na biyu, In ka haifi ɗa guda sai ka ce ya isa haka. Amma mu kaga ina muke da wannan damuwa a cikin. Za ka samu mutum a nan, musamman aka yi noma, mutanen ƙauye. Wani malamin mu yake cewa akwai wato damma, caca damma. Ya ce sai kaga mutum ya yi caca dan ya je ƙara aure. Ko ba haka ba ne ba? To kaga dai ba a son ta rayuwa, so ake a yi baina baina. Abin da za ka iya, wanda ba za ka ƙwaru ba, ba za ka matse ba, inda hali sai ka yi. Amma in babu hali, amma mutanen mu dai wai ka ƙara gane bambancin mu da Yahudawa. Mu cikin mu yake tunanin mutumin da ya riƙe miliyan 100, tsakaninku da Allah, a cikin talaka irin mu zai zauna da mace ɗaya ko yana tsoron ya haihu? Amma mai kuɗin duk duniya yana tsoron ya ƙara ɗa biyu, ya yi ɗa biyu, yau yana tsoron nauyi ya hau kansa. Sai kaga ai wa duribat alaihimul maskana, ko ba haka ba? An sanya musu mai tsoron talauci, suna jin tsoron shi, gashi sun mallaki dukiya amma tsoro suke. Wai mutum mai kuɗin duk duniya ne yake tsoron ya riƙe, wato ya yi ƴaƴa fiye da ɗaya ko biyu ko uku. Kaga akwai matsala, kaga fitina ta same su, talaucin zuci ya tabbata gare su. Shi yasa ayoyin Qur'ani kana karanta kana tadabbur, zaka dinga gane cewa Alqur'ani babu abin da ya kai shi wato daɗi da kuma tona asirin ɗabi'un 'yan adam. Wanda yake musulmi da kafiri da munafiki, za a yi Qur'ani idan kana karanta shi kana tadabburi, to gane munafiki da gane kafiri da gane mutumin banza ba zai maka wahala ba. Ko ba haka ba? Allah ne ya ce mana wa duribat alaihim dhillatu wal maskana. Allah subhanahu wataala ya buga musu ko ya tabbatar musu da wato abin da kaskanci da kuma wato tsoron talauci, ko ba haka ba? Wa duribat alaihim dhillatu aina ma suke, ko a duk inda suka kasance. Akwai inda ya zo wa duribat alaihim dhillatu wal maskana, kun gane ko? To Allah subhanahu wataala ya ce ya tabbatar musu da wato talauci a kaskanci aina ma sakifu, a duk inda suka kasance kenan, haisu ma wajadu kenan. Allah subhanahu wataala ya ce illa bi hablin min Allah. Kawai inda za su samu sassauci, sai dai wato inda za su samu sassauci a duniya shine abin nan sanya samun igiyar Allah tsakaninsu, wato alkawarin Allah, a riƙe alkawarin Allah da su, shine a ce musu to nan ƙasar musulmi ce, kamar nan ƙasar tamu ta Nijar, a ƙasar musulmai ce ko? To yanzu kafiran da suke cikin ƙasar nan kamata a ce musu to za ku zauna amma da sharadi. Alkawarin Allah shine za ku dinga biyan jizya duk shekara, shine za ku amintu, ba za mu bari a kashe ku ba, ba za mu bari a cutar da ku ba. Mun gane ko? Shine illa bi hablin min Allah, sai da alkawarin Allah, shine igiyar Allah, shine kawai za su samu nutsuwa. Wa hablin minan nas, da kuma igiya daga gurin mutane, wato alkawarin da za a ɗauka, kan ku sake ku munafince mu, kada ku sake a haɗa baki da ku a kawo mana hari, kada ku sake ku shigo da wani maƙiyinmu ya cutar da mu. To mu yi yarjejeniya da ku, ku ma ba za mu bari cikinmu wani ya taɓa ku ba ko ya cutar da ku. Sannan kuma duk shekara ga abin da za ku bayar ku zauna. Haka nan in ma ba a cikin ƙasa suke a zaune ba, hanya ta sa za su zo su wuce don kasuwanci, to sai a ce to wannan ƙasa ta musulmi ce, za ku shigo ku wuce, to ga abin da za ku biya don ku shige ku kasuwanci. Wannan shine a ka'ida ta shari'a in ana bi fa. Amma a yau haka yake faruwa a ƙasar mu, tunda ƙasar ba tsarin musulunci ake ba, bal ma sha ake yi wai a yi wani abu da ake cewa layi, ko ba haka ba? To da wa za ka yi layi a cikin Nijar? Ƙasa in dai gaskiya ne, ɗari duk abin nan 99% musulmai ne. To ta yaya za a ce ƙasar, a ce wai ƙasa ce wai kowa yana da 'yancin addini? Ƙasa ce ta musulmai, ko ba haka ba? Kafiran nan ma ana cewa baƙi ne shigowa suka yi, babu laifi. Tsarin musulunci da ƙa'ida da sharuɗa su zo su zauna da sharaɗi, a sa musu ƙa'ida. Ba wai a zo ana muƙarana, ana wai aunawa, ana ba wa wato musulmai ranar Juma'a, ba wa Kiristoci ranar Lahadi. Ba ma mu samu hakan ba, ko ba haka ba? Bal ma ana so a tauye ma haƙƙi na musulmi ma ya zamto ƙasa, ya zamto shi Ba ma wai a daidaita ba, ba wai 50% a raba 50-50 ba. A'a, su musulmai su ake su kwashi 30, su kafiran fa a ƙasar Nijar fa abun kunya ne ma wannan, ni wallahi kunya nake ji ina faɗi. Kamata ya a tsaya a duba shugabanninmu su shiga taitayin su babu duka, wato wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Gayar zuwan mu duniyar nan fa bauta ce. Wallahi duk abin da muke gani saura banda bautar Allah, wato wasila ce ta rayuwar duniya. Duk abin da kake gani na samu, na arziki da na more rayuwa, na jin daɗi, wallahi an yi shi ne don ya maka hidima ka bautata ma Allah. Amma gayar ka ta zuwa, dalilin da yasa Allah ya halicce ka shine don wannan bautar. To ya kake mu'amalantar wannan ibada taka? Kana mu'amalantar ta da kyau? Kana ba ta muhimmanci? Ya kake mu'amalantar addininka? A duk inda kake ana so ka nuna addininka. Ba a cewa wai wannan rayuwa ce ta duniya, a bambance aiki da addini. A ce a ana so a yi addini sai an zo masallaci. Ba haka abin yake ba. Allah subhanahu wataala ce, "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Rayuwarka gaba ɗaya so ake a ga akwai Allah a cikinta. Tsarinka na rayuwarka dole a samu Allah. Kakka ce yanzu mun shigo kasuwa to bari mun cin amana. Allah ya haramta shi. Kun gane ko? Kada ka ce dan kana wato service ɗinka, kana gurin aikinka, ka ce a'a, a nan gurin ana iya a yi wata hanya, a samu wasu kuɗi ta hanya mara kyau, a yi amfani da su. Allah zai tambaye ka domin al'umma kake wakilta, jagoranci aka baka, in ka yi haka ka ci amana. Allah subhanahu wata'ala ya baka jagorancin al'ummar musulmai, ka ce ba za al'amuransu na addini ba ruwanka da su. To me su annabawa da suka zo yi kenan? Annabawa su ne jagororin al'umma. Duk jagora na musulmi, to duk abin da ya shafi abin da zai jagorance su da su, dole a duba addinin musulunci. Ba za a ce wannan abu ba za a sa addini ba, wannan za a sa addini. A'a, duk rayuwar mutane gabaki ɗaya, duk abin da za su yi, ana so a duba Allah a cikin shi. Shin Allah ya yarda da wannan ko Allah bai yarda da shi ba? Idan Allah ya yarda da shi to sai a aikata. Idan Allah bai yarda da shi ba sai a bari, a canza, a gyara. Wannan shine muna kira da wato ga shugabanninmu su tsaya su jagorance mu akan tsari na addinin musulunci. Wannan idan ko ba a yi haka ba, har yanzu fa muna nan a cikin mulkin mallaka. Idan ko aka tsaya aka jagorance mu akan tsari na musulunci, to shine tsari wanda mu shine cikakken tsari na yanci wanda muke cin gashin kanmu, ba wani ƙarƙashin kowa ba, ma kwaikwayon kowa, muna kwaikwayon Qur'ani da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama, mu mutu mu shiga aljanna gabaki ɗaya. Allah ya ba mu ikon gyara. Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa duribat alaihim aina ma thuqifu ko illa bi hablin min Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce sai dai da wato hablin min Allah, wato wani alkawari da aka ɗauka tsakaninsu da Allah, wato an sanya musu jizya kenan, kamar yadda malaman tafsiri suka yi bayani, wato da kuma alkawarinsu tsakanin wa hablin minan nas, da alkawari da ke tsakaninsu da mutane, mutanen wato musulman da suke tare da su. Kenan a nan sai a yi alkawari yarjejeniya, to ku kula, mu kasan mu ta musulmi ce, ba mu yadda ku ban matan ku suna shigowa a tsirara, ‘ya'yanmu mata suna ganin irin shigar su ba, su ma su kwaikwaye su. Duk sai kun musu tsari. Inda ake riko da addini, wallahi komai kafircin mace sai kaga sai ta sa hijabi, domin tana tsoro ta saba doka, ita ma a saba mata. Amma yanzu da haka yake, za a ga mutum zai shigo yana yawo da guntun wando, yana zage duka karcen musulmai, kowa maza da mata suna kallon shi a matsayin ba ma kuma ba shigowa ya ba, a matsayinsa na Bayahudi yana shiga kasuwanni da cikin unguwanni, yana yawo wato da shiga mara kyau, ya rataye sarƙa, duka matasa suna gani suna koyi da shi. Kaga duka wannan bai dace ba. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyara. Allah subhanahu wataala ya ce wa ba'u bi ghadabin min Allah, sannan su Yahudawa za a su dawo da fushi daga gurin Allah subhanahu wataala, za su dawo wato zuwa ga Allah subhanahu wataala, Allah na fushi da su.
Wato za su koma zuwa ga Allah, Allah yana fushi da su in dai ba su tuba ba. Shine wa ba'u ay rajul. Mun gane ko? Bi ghadabin min Allah, za su dawo wato gurin Allah ana masu Allah yana mai fushi da su. Allah ya ce wa duribat alaihimul maskana, sannan kuma an tabbatar musu da talauci. Shine dai bayanin da muka gabatar na zuci. Duk abin da mutum ya mallaka kuma ya zanto mai jin tsoron, wato yana jin tsoron wannan abin kada ya ragu ko ya kare. Mun gane ko? Shi yasa har zai kayyade ya ce ɗa biyu ko uku. Yanzu ƙasar China haka ne, sai a ce duk mutumin da ya ƙara daga ɗa ɗaya to sai ya biya wa sauran 'ya'yan haraji. Ko ba haka ba ne ba? Ku je ku bincika. Duk mutumin da ya ƙara daga ɗa ɗaya, sauran 'ya'yan da zai haifo su duka sai ya biya musu haraji. Kaga wannan wace irin rayuwa ce? Kaga rayuwa ce ta kaskanci, ta talauci, ko ba haka ba? Cewa su ne kuma lamba ɗaya a abin da ya shafi tattalin arziki na duniya, na kasuwanci, ana shiga ƙasarsu suna, amma ka ji tsoron kuma wato haihuwa suke. Duk da haka kuma sun fi kowa yawa. Inda haka, inda cewa yawan ko yawan haihuwa shine matsala, me yasa ba a duniya kuma ku ne kuke da ci gaba fiye da kowace ƙasa a harkar kasuwanci da ci gaba? Kaga rashin sanin tadabburi da ayoyin Allah shi yasa ake samun wannan matsaloli. Inda akwai imani to wannan abin ba zai zo musu akai ba. Mun gane ko? Ko musulmi ne yake karanta ayoyin Allah da hadisan manzon Allah, in baya tadabburi to haka za ka gan shi yana tufka da warwara. In dai bai da yaƙini, kana karanta Qur'ani amma Allah ya jarrabe ka da wani rashi ko wani abu, sai a ganka ka rikice, to shi ka cika musulmin kirki kuwa? Kamata ya idan Allah ya jarrabe ka, kakkai raki, kakka je kai ta faɗa mutane cewa na samu matsala, ina da damuwa. Duka wannan bai baka san musulmin kirki ba. Musulmin kirki shine wanda musiba ta same shi Allah kawai yake gaya. Allazina idza asabatuhum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayi istirja, kakka ba wa mutane labarin cewa an maka sata ko kana cikin ko baka da kaza, ka kame, ka zama mumini na ƙwarai, ka roki Allah, Allah ya kawo maka mafita. Allah subhanahu wataala ya ba mu. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa duribat alaihim almaskana. Allah ya ce zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah. Hakan ya faru gare su ne dalilin da yasa yakfuruna bi ayatillah, suna kafirce ma ayoyin Allah, ba sa aiki da ayoyin Allah, suna ji, suna karantawa, sun sani, amma sun take, ba sa aiki da waɗannan ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. In gane ko? Yakfuruna bi ayatin lahi wa yaqtuluna nabiyina, bugu da ƙari kaji, wa yaqtuluna al-anbiya, afwan, suna kuma kashe annabawan Allah. Kaga laifi guda biyu manya, kafirce ma ayoyin Allah daman shi zai sabbaba kuma yaqtuluna al-anbiya. Kafircewa ayoyin Allah shi ya sabbaba musu kuma suke kashe annabawan Allah. Sun kashe annabi Yahaya da annabi Zakariya, duka Yahudawa su suka kashe su. Yanzu mutumin da ya kashe annabin Allah ko annabawan Allah, dan Allah akwai ɗan ta'adda da ya kai wannan? Wanda ya kashe fa ya kai har annabin Allah da ya turo ya kashe. Amma yau shi ne ke jingina wa musulmi cewa ɗan ta'adda ne. Kuma ta'addancin nan shi yake kirkira, yake kera makaman ya rabawa ɓata garin musulmi makamin, ya ce ya ba su kuɗi don a rage musulunci, wai don a yi kawo musulunci wato cikas, a kaskantar da musulunci. Kuma Allah subhanahu wataala ba zai taɓa ba su wato wannan dama ba. Za su yi ta yi kuma Allah yana warwarewa. To yanzu wannan wanda yake aikata wannan shine zai kira wani ɗan ta'adda? Kaga in kana neman haƙiƙanin ɗan ta'adda na gaske shine bai ko ba haka ba? Allah subhanahu wataala ya ba mu labari. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna al-anbiya. Allah subhanahu wataala ce bi ghairi haqqin, bi ghairi haqqin, ba tare da wani haƙƙi ba, ba dalili, ba hujja, babu sababin da yasa ba su cancanta a kashe su ba, saboda zalunci Yahuda suka kashe su. Haka suka yi ƙoƙarin kashe Annabi Isa alaihi salam, ko ba haka ba? Kiristoci, Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Ka ji wani tufka da warwara, ka ce wannan shine Allah ka ko dan Allah ne, kuma ka ce za ka kashe shi, bari a kashe shi, kuma ka ce ka kashe shi.
Allah subhanahu wataala ce ba shi kuka kashe ba. Lokacin da suka yi niyyar kashe Annabi Isa, sai Allah ya ɗauki Annabi Isa ya kawo wani mai kama da shi suka kashe. To ka gani, duk aƙida mara kyau haka take, wato tana ƙoƙarin ganin bayan wanda zai zo ya kawo gyara. To su Yahuda kullum a duniya kuka ga barna ce aikinsu. Ya za a yi su ga sun kawo ciko? Duk ƙasashen da kuka ga ana yaƙi, ana kawo hari, tashin hankali ya yawa, ku duba ƙasashen ku gani, ku lissafo su tare da ni da ku, za ku ga akwai tasirin musulunci a ƙasa. Me yasa ba a yaƙi a sauran ƙasashen da ba kafirci a ciki? Ba a yaƙa su, ba a yaƙi musu da ta'addanci, saboda ba musulmai da yawa a ƙasar. Eh, ƙasashen duk da ba musulmai da yawa, ba a kishin addini, za ga kwanci hankalinsu, babu wata matsala. Ko da akwai musulmai, sun ɗauki tsari na Turawa, tsari na Yahudanci, suna tafiya akan tsari irin wanda suke so, to ba za a kawo musu matsala ba, ba za a kawo musu hari ba. Amma duk ƙasar da take da suna da musulunci, to sai kaga an sa mata wato matsala, an kirkira mata 'yan ta'adda, ana kai mata hari. Amma duk ƙasar da ta ce za ta bi, shi yasa duk in kana karanta Qur'ani kana ganewa, wallahi ba za ka yi ta mamakin abubuwan da ke faruwa ba. Allah ne ya ce walan tarda anka Yahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba za su taɓa yadda da ku ba, ku musulmai. In ka so ka burge su, wallahi ba za su yadda da kai ba, sai ka ce to yau ni ma na zama Yahudi, Yahudanci zan yi, sannan su yadda da kai. Ko yau na zama kafiri, haka a gurinsu. In baka ce musu haka ba, ka karɓi wannan, to wallahi su ba za su taɓa, babu wata mu'amala da za su yi ma ta gaskiya. A'a, su dole ne kawai a zo a shiga wuta tare. Allah ya mana tsari. To wannan shine, sun kashe annabawan Allah, suna kashe annabawan Allah ba tare da haƙƙi ba. Allah ya ce zalika bima asaw. Wannan daga cikin abin da ya same su na kaskanci da sanya musu talauci da wato kawo musu tashin hankali, duk an faɗi dalili. Dalili na farko shine kafircewa ayoyin Allah. Dalili na biyu, kashe annabawan Allah ba tare da haƙƙi ba. Ga dalili na uku, zalika bima asaw. Wannan ya kasance ne gare su saboda kuma saban su. Kaga duka dai ai babu saban da ya kai kafirce ma ayoyin Allah, babu saban da ya kai kashe annabawan Allah, sannan kuma dai shine dai saban. Zalika bima asaw. Wa Allah ya ce wa kanu ya'tadun, kuma sun kasance masu ƙetare iyaka, suna ƙetare iyaka Allah. In Allah ya ce a tsaya a nan, sai su ce ba za a tsaya ba. In Allah ya ce a wuce, sai su ce mun tsaya. Kun gane ko? Kaga duka wannan kafircewa ayoyin Allah ne. Shi yasa a nan mala ya ce ya tajawazuna al-halal ila al-haram, suna ƙetare halal har su je ga haram. Wannan shine aqida ta Yahuda, Allah ya mana tsari. Ƙarƙashin wannan ayar akwai maganganu da kaɗan da za mu ɗan karanto da Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, ya kawo, yake cewa Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labari ne dangane da wato mu muminai, yana mana bishara. Kun gane ko? Yana mana bishara, wato Allah yana ba mukhbiran ibadahu almu'minin, yana ba da labari ga bayansa muminai, wa mubashiran lahum, yana musu bishara da cewa annan nasra wa dhafr, kun gane ko, lahum, cewa nasara tana ga muminai, nasara da cin galaba tana ga muminai, ba ta ga kafirai. Kun gane ko? Shi yasa Allah ya ce lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar thumma la yunsarun. To shine Ibn Kasir yake cewa Allah yana yin bishara ga muminai, yana gaya musu cewa lalle nasara da cin galaba tana ga ku muminai, ba akan Ahlul kitabi ba, ko wanda suka kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Idan waɗannan ayoyi da muka karanta, wato duka suna nuna kwantar da hankali da bishara da rarrashi na wato ga musulmai, ga muminai, cewa kada ku damu da abin da kafirai suke yi, Allah ba zai taɓa ba da nasara ta gaba ɗaya ba a kan, sai dai waɗansu abubuwa da ba za a rasa ba, shi ma kuma zai faru gare ku ne saboda sanadiyar ba ku yi kuna sabo, kuna aikata, kuna saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Idan har kuna so wato ku zamto Allah ya ba ku ƙarfi fawa ta gaba ɗaya 100%, to ku daina sabo. Mu daina sabo kenan, mu ba Allah subhanahu wa ta'ala sau da kafa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko a kansu ta gaba ɗaya mu gama da su. Amma matuƙar Suna yin laifuka na sako, suna zina muna yi, suna shan giya kuma ana samu a cikin wasu suna yi, suna yin caca muna yi, duk laifukan da kafirai ke yi ana samun muminai suna yi. Wallahi ba za mu samu nasara ta gaba ɗaya a kansu har sai mun zo mun zama muminai na gaske. Mun gane ko? Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon tuba ga baki ɗaya. Sai Allah subhanahu wataala ya ce:
ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Na'am.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce laisu sawa'a, wato su Ahlul kitabi wato ba duka suka zama iri ɗaya ba. Kenan akwai mutanen kirki a cikinsu, ba duka ba ne suka zama to mutanen banza ba. Kun gane ko? Ba ɗaya suke ba, ai laysa mustawiyin, ba ɗaya suke ba, ba daidai suke ba. Min ahlil kitabi ummatun, a cikin ahlil kitabi zaka samu wata jama'a, ummatun qa'imatun, wata jama'a daga cikin su wato mustaqimatun, wacce take a tsaye da kula akan gaskiya, a tsaye da imaninta, a tsaye da bin gaskiya. Wasu ka ce ummatun qa'imatun ay adilatun, wato al'umma ce wacce take mai adalci, wasu daga cikinsu. Mun gane ko? Allah subhanahu wata'ala ce yatluna ayatillah, suna karanta ayoyin Allah ana al-layl, a dukkanin lokuta na dare. Mun gane ko? Wahum yasjudun, wato alhalin suna cikin sallah. Ko ka ce wahum yasjudun ay yusalluna hal. Mun gane ko? Suna tsayuwa su yi qiyamul laili, su tsayi su karanta littafin Allah suna masu sallah. Mun gane ko? Allah ya ce yu'minuna billah, suna masu imani da Allah madaukakin sarki, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, ranar lahira kenan. Bugu da ƙari, wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma suna yin umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna yin hani da mummuna, wa yusari'una fil khairat, kuma suna yin gaggawa wajen aikata aikin alkhairi. Ana samu duka daga cikin ahlul kitab, yahud wato da nasara, waɗanda suka yi imani kenan. Ba shi yasa wannan ke nuna ba jinsin yahudancin ake yaƙa ba, a aƙidar yahudanci. Wani malami Allah ya masa rahama yake cewa ba matsalar tasha ba, tashanci. Allah ya ji kan Malam Abubakar Giro, yake cewa ba matsalar tasha ba, matsala ba a tasha take ba, tashanci. To shi yasa to ba matsalar bai ka kasance bai Yahudi, a yahudanci shi an matsala. Eh, ba ƙungiya ba, kungiyanci. Allah ya mana sani. Yake cewa to daga cikin su zaka same su wa yusari'una fil khairat, suna yin gaggawa wajen aikata aikin alkhairi, wa ulaika, wato wa ulaika humul muflihun, wa ulaika min as-salihin ko. Sannan waɗannan daga cikin al-mawsufuna kenan, waɗanda aka siffanta daga cikin ahlul kitab, to min as-salihina, suna daga cikin salihai, mutanen kirki. Kaga adalci na Allah subhanahu wata'ala. Yanzu aka gama faɗar ta'addancin su da kashe annabawan da suka yi ko da wato irin fitinar su. Ku duba tun shekaru 3 da suka gabata a muna cikin suratul Baqara tare da ku, kun ji irin ta'addancin da Yahudawa suke, ko ba haka ba? Har Allah ƙarshe ce wa kanu ya'taduna, ko ba haka ba? Sun kasance ɗan ta'adda, aka kira su da ‘yan ta'adda, kuma gashi ta'addancin na har yanzu muna ciki, ana ta karantuwa. Amma sai ka ga Allah saboda adalci na Allah subhanahu wataala sai wato a samu wata togaciya a ɗan sa, sai a numfasa, sai a ce fa ba duka ɗaya ba suke ba, ko ba haka ba? Ba duka suke duka ‘yan banza ba. A akwai waɗanda suke dawowa su zo su imani, su yadda da Allah, su yadda da manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu akwai Abdullahi bin Salam, ko ba haka ba? Su ne ma wanda lokacin da Abdullahi bin Salam ya musulunta, mun gane ko? A ɓoye musulunta.
Ibn Salam a ɓoye zo musulunta gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce ma Yahudawa, me za ku ce dangane da Ibn Salam, Abdullahi ibn Salam? Kun gane ko? Abuwan Abdullahi bin Salam da ke so ce Salam bilmim. Kun gane ko? Me za ku ce da dangane da Abdullahi bin Salam? Sai suka ce ai dan manya ne, mutumin kirki, babba ne, dan gidan girma ne, wanda yake mutum ne wanda yake na ƙwarai, na gari. Sai aka ce da su, to me za ku ce idan an ce ya musulunta yanzu ya yi imani? Suka ce Allah ya kiyaye, hasha lillah, ai ba zai taba, ba zai, ya zai karɓi musulunci, ai ina, ba dai irin su Abdullahi bin Salam. Sai kawai Abdullahi bin Salam dama cewa yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bari in koya ka yi wa ka kira Yahuda ka musu wannan tambayar. Da suka faɗi wannan magana kawai sai ya fito ya bayyana ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ya bayyana musu musulunci. Sai suka ce tsinan ne, shege dan shegu, mutumin banza ne, bai taɓa aikin alkhairi ba, bai da asali, ba shi da wato, ba shi da asali, bai da wato wata salahiyya, mutumin banza ne, bai da alkhairi. Kaga a lokaci guda sun saba wa mai maganar da suka faɗa. To wannan su ne fa Yahudawa. Kai tsammanin ka wannan mai hali irin wannan a waje ɗaya a zama guda mai magana biyu ya zamto mutum na ƙwarai? Ya ce na ƙwarai, mutumin kirki, ɗan gidan girma, ɗan gidan manya. Ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah wa anna muhammadar rasulullah. Sun canza, sun juya wancan magana ta alkhairi ta kuma ta sharri. Wannan su ne Yahudawa. To ƙarƙashin irin ire-iren waɗannan ayoyi ana kawo asar ɗin nan. A wata ruwaya aka ce wato a shi wato Abdullahi bin Salam ɗin ne suka zo da shi da wasu daga cikin Yahuda suka yi wato musulunta a gurin manzo sallallahu alaihi wasallama. Shine an faɗi laifi da irin aƙidu na Yahudawa, sai Allah dan ya nuna karamcinsu su Abdullahi bin Salam da shi da mutanen da suka zo suka yi imani, sai Allah ya ce to laisu sawa. Mun gane ko? Ba duka suka zama haka ba, a cikin su ana samun me waɗanda sun wato sun yi tsayuwa ta gaske, suna yin tsayuwar dare, ko dai ka ce ummatun qa'imatun, kamar yadda wasu malamai suka ce al'umma ne adila. Kaga yanzu waɗannan da suka zo suka ce Abdullahi bin Salam mutumin kirki ne, mutum kuma suka da suka ce mutumin banza ne, waɗannan da su ake? A kaga ba da su ake ba, amma ire-iren su Abdullahi bin Salam da ire-iren su waɗanda suka zo suka yi imani da su ne aya take. Kenan daga cikin su akwai al'umma wacce take tsayu, wacce ta tsayu akan ayoyin Allah, tana karantawa, tana yin sallar dare da su, ko ba haka ba? Yatluna ayatullahi ana al-layl wa hum yasjudun, ko ba haka ba? Suna da adalci, suna wato yin imani da Allah. Shi yasa Allah ya ƙara kawo siffa tasu mai kyau bayan wa hum yasjuduna, suna yin sallah, sai Allah ya ce kuma yu'minuna billahi. Kaga wannan fi'ili mudari yufidu tajaddud wa tikrar, wato aka kawo shi cewa imani kenan. Wannan yake nuna imani baya tsayawa cak, sai yau imanin ka yana 7 cikin 10 ka bar shi haka, a ka dinga karawa ya ciki. In gane ko? Haka ake so mumini, so ake imanin sa ya dinga karuwa, domin aqida mai kyau ta Ahlus sunna wal jama'a, al-iman yazidu wa yanqus, kuma Qur'ani ne ya tabbatar da haka, ko ba haka ba? Wazdad Allah subhanahu wataala ce wa ma zadahum illa, menene ayoyi dai da suke magana akan yazdadu alladhina amanu imana, ko ba haka ba? Yazdadu alladhina amanu imana. Ayoyi dai da yawa suna nuna imani yana karuwa, ko ba haka ba? Kamar yadda kuma yana raguwa, yana raguwa da sabon Allah, yana karuwa da me? Da kuma da'a ga Allah subhanahu wataala. Kun gane ko? To haka ake so. Kaga yu'minuna billahi, sai aka ce ba a ce amanu billahi ba, sai aka ce yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wato da ranar lahira. Da'iman zaka ga Allah ya kawo imani da Allah, kuma sai ya ce imani da ranar lahira. Rukunan imani guda nawa ne? Ba guda shida ba ne? Sai a kawo biyun nan sai ka ga an kyala sauran. Malamai suka ce akwai hikima, in dai mutum ya cika ya yi imani da waɗannan guda biyu, to sauran duka ya yarda da su.
Domin menene wanda ba a faɗa ba? Imani da manzannin Allah ko da littattafan Allah da ranar da kaddara da mala'iku ko? To yadda da ranar lahira duka ya wakilci wannan. Domin duk wanda ya yadda za a je a haɗu da Allah, to ya san akwai waɗannan wanda Allah yake aikowa su ɗauki ayyukan bayi. Ya yadda kuma za a je a yi hisabi, za su kawo wa Allah aikinsa, ko ba haka ba? Sannan kuma ya yadda da cewa akwai manzannin Allah da manzanni da mala'iku. Sannan ya yadda kuma cewa akwai kaddara, kaddaran nan da za ta kai shi gaban Allah tana nan. To shi yasa suka ce sun wakilci sauran rukunan guda wato huɗu da ba a ambata ba. Gane ko? Sannan zai yadda ya riko da littafin da Allah ya ce wato ya imani da shi. Littattafan nan dukkan su za mu imani da su a dunkule da a rarrabe. Guda biyar Allah ya ambata mana cikin Alƙur'ani mai girma, ko ba haka ba? To haka nan annabawa da manzanni an ambace su guda 25 a cikin Qur'ani. Babu wanda ya san adadin su. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Mala'iku kenan. Kenan duka ɗan tsiraru waɗansu abubuwa aka baya. Shi yasa dole kai imani da abin da aka ambata da abin da ba a ambata ma ba, sai kai imani shi a dunkule, shi wanda baka sani ba. Wannan shine daga cikin wato rukunai na imani yadda ya kamata mutum ya kasance. Bayan imani da ranar lahira, Allah ya ce wa ya'muruna bil ma'ruf. Kun ga a jiya a cikin sifofin al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam ba an faɗi wannan ba, da shi ta samu fifiko ba. To su ma wa'ancan Yahudawa da Allah ya ce laisu sawa'a, daga cikin abin da yasa suka fito aka danganta su da su Yahudawa ne, suka dawo cikin musulmai, shine wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, suna kuma hani da mummuna. Bugu da ƙari Allah ya ce wa yusari'una fil khairat, suna gaggawa wajen aikata aikin alkhairi. Kenan ba a barin su a baya, duk abin da ya shafi aikin alkhairi su ma suna ci, domin sifa ce ta ƙwarai. Allah ya ce wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum, ko ba haka ba? So ba ana son gaggawa, tsere tsere, wato riganganto wajen aikata alkhairi, ko ba haka ba? Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, falyatanafasul mutanafisun, ko ba haka ba? Ku yi ƙoƙari ku yi gaggawa wajen aikin alkhairi. A nan ake son a gabajinta, ba a wajen duniya ba. Wannan ya gina hawa ɗaya, wannan ya gina hawa 10, ya ce ai na fi ka. Wannan duka ba a nan ake so a ga wato riganganto ba, a wajen aikin alkhairi. Ka ga ɗan uwanka yana yawan samun sahun gaba, kai kuma kullum a sahun baya kake. To yi ƙoƙari ka ce kai ma yau sai ka dawo sahun gaba. In gane ko? Ɗan uwanka bayan Ramadan ya wuce yana ci gaba da zuwa sallah asubahi, kai ma ka ce to bari wannan Ramadan da insha Allah ni ba sai Ramadan ta zagayo kullum ina sahun gaba. In gane ko? Ka a tsayar ba, nan ake so. Wane ka gan shi yana yin ƙoƙarin sadaka da taimako da kulawa da maƙotansa, kai ba ka yi, sai ka yi ƙoƙari kai ma ka koya. Aikin alkhairi ake so a yi gangan, ba a kan abin duniya ba wanda zai ƙare, ko ba haka ba? Abin da za a je a samu a lahira ya amfani, a nan ake so a nuna wato riganganto, a yi ƙoƙari ka riga ɗan uwanka ko ka fi shi. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ce wa yusari'una fil khairat, suna ƙoƙarin yin gaggawa wajen aikata aikin alkhairi. Aikin alkhairi na kowanne ne, ƙarami ne ko babba. In gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, ya kamar yadda ya ga wani sahabi, ya ce kada ka sake ka raina kyakkyawan aiki ko yaya yake, wanda zaka iya ka yi shi. Yace walau an talqa akhaka biwajhin taliq ko biwajhin taliq, ko ba haka ba? Ko da ɗan uwanka ka haɗu da shi a hanya, ka saka masa fuska. Wani hadisin manzo Allah ce wal kalimatu tayyibatu sadaqa, kyakkyawar kalma ma sadaka ce. Kenan mu yi ƙoƙari mu ga mun kwatanta wato abin nan yin aikata alkhairi, kada mu raina wato koya aiki yake, kada mu raina shi, mu yi ƙoƙari muna aikatawa domin mu samu tsira gobe lahira. Saboda idan ba ka raina aiki, ba ka raina aikin alkhairi, wannan ayyukan da kake yi za su taru su zama masu yawa. Kun gane ko? Kakkamance istighfari, salatin manzo sallallahu alaihi wasallam, karatun Qur'ani, duka yana cikin alkhairi.
Gane ko? Yusari'una fil khairat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba in ma za a yi hasada to a yi ta a cikin abu biyu. Mutumin da Allah ya bashi Qur'ani yana karanta shi dare da yini, ana al-layl wa atrafan nahar, yana karanta shi dare da yini, ka gan shi ya zama alarama na gaske mai ƙoƙari da aiki da Alqur'ani, kai ma ka ce to ni ma bari in iya Alqur'ani ina karanta shi dare da yini. Ko kuma mutumin da Allah ya bashi dukiya, wa rajulun atahu Allahu al-mala, da mutumin da Allah ya bashi dukiya yana ciyar da ita dare da yini, kai ma ka ce to ya Allah ka bani dukiya in dinga irin wannan aiki da wannan mutumin yake. An kira da wannan irin wannan, ka ga mutum da wata ni'ima kai fata kai ma ka samu, hasada ce. Amma ka ce ba inda ake son ka yi ta sai a nan. Kun gane ko? Domin me yasa aka ce mata hasada? Lokacin da baka gan shi da ita ba, baka yi fatan Allah ya baka ba. Ko ba haka ba? To Allah ya sa mu dace. Ina gama kuma hasadar da tafi muni, wanda za ka ga mutum kana jin haushi, Allah subhanahu wataala ya ɗauke ni'imar daga kansa ta koma kanka, wanda kuma ya fi kowa zama bala'i ya ce Allah ta kowa ya rasa, wato ta fashe kowa ta tarwatse, shi ma ya rasa, ni ma kan samu. To kaga wannan hasada ta kai ko ita ce ƙarshen hasada, mahaukaci hasada. Allah ya tsare mu da ita. To Allah subhanahu wataala ya ce wa ulaika minas salihin, wa'annan su ne salihai, mutanen kirki kenan. Kun gane ko? Idan aka ce mutum as-salih a karan kansa shi mutumin kirki ko? To bai fiye samun matsala ba. Yanzu ka zama mutumin kirki a matsayinka na mutumin kirki, za ka gama ɗan abin nan izgili ake maka. Ustaz, akramukallahu ko ustazu ko a ce liman, kai kaɗai kake abinka. Inda ake samun matsala in ka zama muslih, mai kawo gyara. Kun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake tare da mutanen Makka, ‘yan uwansa, ya suke ce masa? Al'amin. Ko ba haka ba? Suna ce mushi mutum ne mai amana, mutum ne nagari, sun yarda da shi. In suna rikici ma sai su sa ya shiga tsakaninsu ya musu sulhu. Ko ba haka ba? Mutanen da suke kiran shi da al'amin, amma ya da aka turo shi ya gargaɗi, ya kira, ya da'awa, me ya koma? Babu wata kalma mara kyau da ba su gaya masa ba. Ko ba haka ba? Sun faɗi dukkan munanan kalmomi marasa kyau saboda ya zama muslih. Da salihu ne, mutumin kirki ne. To yanzu ya samu ƙarin girma, ya zamto muslih, mai kawo gyara. Dama in kana so yanzu ka ga baka shiri da mutane, to ka ce a tsaye da gaskiya. Aikin annaba kenan, har kisa zai janyo maka. Ko ba haka ba? Kaga annabawan Allah an kashe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam sau nawa ana ƙoƙarin kashe shi. Allah ne bai ba su nasara ba. Wallahu ya'simuka minan nas. Amma ƙarshe dai dan Allah ya ƙara bashi daraja ta shahada, sai da aka samu Bayahudiya ta kawo mai nama ta sa guba ya ci. Lokacin da mutuwarsa ta zo sallallahu alaihi wasallama, sai da abin ya taso dan Allah ya bashi ladan shahada. Gane ko? To shi yasa duk lokacin da ka zamto mai kira, mai son a yi gaskiya, ko a gidanka ne fa sai ka samu makiya. Allah da matanka da 'ya'yanka sai sun kiyayya da kai. Ka ce dole sai an yi gaskiya, wallahi sai sun kika, sai ka ji ba, sai sun ji ba sa son ka. Kawai lokacin da za su so ka, lokacin da suka gano wannan abin da kake gaya musu shine daidai, a nan sai a ta kuma yi ma addu'a. Ko ba haka ba? Kaga dai mafiya kusanci da kai su ne iyalinka. To a lokacin da kace dole sai an ba Allah a gidanka, wallahi sai kun samu matsala da su. To ballantana mutanen da ba ka haɗa jini da su ba, wanda kai ne kake ɗaukan mas'uliyar su, kai za ka kawo musu tuwo su ci, kai musu sutura. Amma in ka ce a tsaya a bi Allah, sai an ji ba ana jin ba daɗi tsakaninka da su. To ina da wanda kuma baka haɗa komai akan hanya ne, ko a makaranta, ko a gurin aiki kuka haɗu, ko a masallaci, ko a makotaka ta haɗa ku, ka ce mai wane kaza ne daidai, kaza ne ba daidai ba. To sai ka shirya in ka fara riƙe wannan hanya ta karantarwa ko ta faɗakarwa, to ka shirya cewa fa ƙalubale yana nan. Za ka haɗu da matsaloli da yawa na rayuwa. To amma sai ka duba Allah kake yi wa, ba don wani ba, ba don ka ɓata wa wani da rai kake yi ba, ba don kuma ka faranta ma wani za ka yi ba. A'a, kana yi ne saboda Allah subhanahu wata'ala, sai ka nemi ladanka a gurin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ba mu wato wannan ladan. Sai Allah ya ce
وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Allah subhanahu wataala ce wa ma yaf'alu min khairin, duk abin da suka aikata na alkhairi, wato Yahudawa ne ko ma dai duk wanda yake musulmi ne, wato ya aikata wani aiki na alkhairi, to falan yakfuru, Allah ya ce ba za a hana shi ladan abin da ya aikata. Yana nan Allah subhanahu wataala zai taskance masa ladansa, ba za a tauye mai ladansa ba kuma ba za a hana shi ladansa. Shine falan yakfuru, wallah falan yukfaru, afwan, falan yukfaru, ba za a tauye masa ladansa ba, ko kace ba za a hana masa ladansa ba. Shine wa ma yaf'alu min khairi falan yukfaru, duk abin da suka aikata su wanda suka tuba daga yahudanci ko kuma su musulmai ko mu musulmai ga baki ɗaya, duk abin da muka aikata na alkhairi, Allah ya ce falan yukfaru, ba za a wato hana mu ladansa ba, ba za a hana, wato ba za a tauye mana ladansa ba, ba za a hana mu ladansa ba kenan. Allah ya ce wallahu alimun bil muttaqin, Allah yana sane dangane da waɗanda suke masu takawa, masu tsoronsa. Kenan yana kiyaye da su, duk abin da suka aikata na alkhairi za su je su haɗu da shi a gurin Allah. Ba abin da Allah subhanahu wata'ala zai tauye maka na haƙƙinka. Allah subhanahu wata'ala sai dai ya kara maka. Idan ka yi guda ɗaya da kyakkyawan niyya sai ta zama 10, ko ba haka ba? Ai ta ninninka ma gwargwadon kyakkyawan niyyar ka har so 700, ai har so adadin da baka sani ba. Ana ninka ma idan kai aiki kyakkyawa da kyakkyawan niyya. Wato ya danganta da irin niyyar da ka tsaya ka yi aikin. Idan ka yi aikin da kyau, to Allah subhanahu wata'ala zai duba irin kyakkyawan niyyar ka ne baka lada. Kun gane ko? Gwargwadon niyyarka, in niyyarka wani kaga yayi aikin an bashi lada 10, wani daga lada 10 a ƙara masa 100 ya kai 700, wani kuma saboda ƙarfin niyyar da yin ikhlasi sai ga ya ma fi haka. To shi yasa Allah ya ce wa ma taf'alu ko ma yaf'alu min khairin, duk abin da suka aikata na alkhairi, Allah ya ce to falan yukfaru, ba za a hana su ladan shi ba. Wallahu alimun bil muttaqin, lalle Allah masani ne dangane da masu tsoronsa. Allah rama karanta mana ayoyin da ko da ba mu fassara ba, gobe idan mun zo sai mu tashi kansu.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce ma Allah subhanahu wata'ala, to lan tughni anhum amwaluhum, wato dukiyarsu ba za ta amfane su da komai ba, wala auladuhum, haka nan ƴaƴansu ba za su amfane su da komai ba, min Allah shay'a, wato ba za su amfane su ba. Kenan idan mutum ya duk dukiyar da ya tara da duk dukiyar da yake da ita da duk yawan ƴaƴan da ka tara, ko da sun kai 100, an aka je lahira ba za su amfane ka da komai ba. Me zai amfane ka a gurin Allah? Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Wato a ranar lahira ba dukiya ba ko 'ya'ya da su ne za a yi hisabi. Ce to ya Allah gashi nan na zo da su sun kai 50, ba ba haka ba, kai tinkawo da su. A da suka kai 50 ya kai tarbiyyantar da su, ka ba su tarbiyya, ka sa su makaranta, ka koya musu sallah, ka koya musu tsoron Allah, ko kawai tara 'ya'yan kai ta yi baka kula da tarbiyyar su ba. To ka gani, shi yasa Allah ya ce to, ko kuma ya Allah ni ne mai rijiyar man fetur a can guri kaza, ni ne mai etage kaza, ai da na mutu, kafin na mutu gida 25 na bari, kun gane ko, da shaguna 10, ba Allah ba wannan ba ruwan shi da shi yasa Allah ce lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Duk waɗanda suka kafirce ma Allah subhanahu wataala, to yawan ƴaƴa da yawan dukiya ba zai amfana musu da komai ba a gurin Allah. Menene sakamakon su? Allah ya ce ulaika ashabun nar, wayannan su ne ƴan wuta na hakika kenan, ma'abota wuta, hum fiha khalidun, kuma za su dawoma a cikin ta. Domin yawan ƴaƴa da yawan dukiya zai amfani wanda ya yi imani da Allah.
Idan ka yi imani da Allah, kana bin Allah da manzonsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi aure, a haihafa, ko a tara, yayi alfahari da al'umma. To in ka tara wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam taron fasikai da mabarnata, me zai yi da su? A'a, taron mutanen kirki da taron muminai Allah yake so ka tara masa. Sannan Allah yana magana akan waɗanda suka ciyar da dukiyarsu saboda Allah, ko ba haka ba? Waɗanda suna da imani. Idan dukiyarka dama akan hanyar Allah aka aiki da ita, ka ciyar da ita, ka tara ta, ka same ta ta hanyar halal, kuma ka kashe ta ta hanyar halal, to kaga ita ce mai za ta amfane ka. Amma daman can babu imani, a kafirce aka same ta. Masu suka ce farau garin banza ko a farau farau ɗin banza zai kare. Dukiya an same ta dama ta hanyar kafirci, ta hanya mara kyau, tunda ba abu doka Allah a wajen samun ta ba. Sannan kuma za a kashe ta ta hanya mara kyau, shi yasa ba za ta amfane su ba. Yasa Allah ya ce innal ladina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Lalle wanda suka kafirta, wato dukiyarsu ko ƴaƴan da suka tara da dukiyar tasu da suka tara, wato ba za ta amfana da su ba a gurin Allah da komai ba, ba za ta tunkuɗe musu azaba a gurin Allah ba. Bal ma Allah ya ce wa ulaika ashabun nar, wa'annan su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, za su dawwama a ciki. Allah ya mana tsari. Allah ya sa muna daga cikin muminai wa'anda za su tabbata a gidan aljanna. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.